Na san watakila iya cikin 'yan Gawuna is coming. Duk da na ga sun dawo cewa Gawuna is loading. To ka tunda abin ya dawo loading, kaga data in ta kare ko network komai zai iya faru.
Daga kantoman tangal-tangal ɗin zuwa mukarraban tangal-tangal duk da aka naɗa, babu wanda zai iya zuwa ya kare maka wannan abu da suke, sai dai kame kame. Umarni ne suke karɓarsa daga Miller Road.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce. Ya wuce.
To masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da haɗuwa a wannan tattaunawa ta musamman. A wannan lokacin ma mun yi kamun manyan baki inda za mu tattauna kan sha'anin siyasar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Bari in fara da wannan malamin, da wa muke tare?
Sunana Comrade Ahmad Kabir Usman Eki.
Eh, kuma ɗan jam'iyyar?
APC.
To, ya sunan malamin?
Sunana Junaidu Bala, wanda aka fi sani da Abu Salma, daga Minjibir Local Government.
Kuma ɗan jam'iyyar?
Ɗan jam'iyyar NNPP mai kayan marmari.
To, kamar yadda kuka sani dai, yanzu haka jam'iyyar NNPP ta shafe wata guda tana mulkin jihar Kano. Kuma akan wannan batu ne za mu tattauna da waɗannan baƙi namu domin jin wai shin kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko yaya. Bari in fara da kai Malam Ahmad, kasancewar ku ne kuka zuba wa ita gwamnatin na mujiya, kuna kallon ya tafiyar take tafiya. Wai ya kuka ga kamun ludayinta?
To a yau dai ina tunanin kamar kwana 42 da karɓar mulkin tangal-tangal. Domin mu ba ma kallon sa kamar mulki na permanent da za ka yi shi ka gama na tenuwa guda. Tangal-tangal muke kallon sa, 'yan wasu kwanaki ne an karɓe, kantoma ne. Yau kwana 40 da wani abu da karɓa. Amma babu wani ci gaba guda ɗaya da wani ɗan Kwankwasiyya wanda yake goyon bayan gwamnatin tangal-tangal zai iya nuna guda ɗaya da aka yi achieving. Amma an rusa dukiya ta miliyoyin al'ummar jihar Kano, wanda kullum al'ummar jihar Kano kuka suke a garin nan. Ba sai na faɗa ba, kuma kun sani.
Amma cewa suke fa gyara suke yi ba ɓarna ba.
A'a, gyara shine rusa talaka shine gyara?
Suna magana cewa kun haɗa musu koko da giya ne.
Ina wani koko da giya? Bayan
Ce fanar da wurare da suka ce mallakin al'umma ne.
Cefanar da gurare ai ba akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka fara ba. Domin kowa ya sani Badalawar Kabuga zuwa Ƙofar Famfo waye ya cefanar da ita? Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya cefanar.
Amma fa kamar ya fito ya musanta.
A shi ma musanta da ya ai ba fito ya yi officially ya musanta ba. Ko officially ya fito ya musanta.
Yanzu kenan kun yadda ku kun yi ba daidai ba, shi ma ya ba daidai ba.
A'a, ba daidai ba ne ba. Gwamna yana da haƙƙin da zai iya cefanar da duk inda yake ganin zai iya kawo ci gaba a gurin. Yanzu bari in baka misali kamar Badala wannan da aka cefanar da ita bisa ƙa'ida. Don suna cewa ba ƙa'ida ba ne, bisa ƙa'ida guri ne wanda a da idan ka tarar da ɗan sahu ma ka tare shi ba zai tsaya a gurin ba. Domin 'yan daba ne, 'yan shaye-shaye, 'yan fusge suke tsaya a gurin, su yi ƙwace, su yi daba, har fashi ana yi a gurin. To amma zuwan wannan gwamnati ta ga me ya dace ta cefanar da gurin. Badala tarihi ce, ko yanzu ka shiga Google ka rubuta Badala za ka gani. Ba tarihi ake magana ba, abubuwa nawa ne sun riga sun
Ana magana kun rufe abin tarihin dan an zo ba za a iya gani ba.
Abin tarihi, abin tarihi nawa ne aka rufe shi a duniya ba ma a Kano ba, wanda yanzu idan ka bincika Google za ka gani.
Yanzu a ce Ahmad, duk abin da gwamnatin nan take ta ikirarin ta yi, gashi za a son mu fidda ɗalibai ƙasar waje, ka ce ba a yi komai ba a wannan wata guda.
Ha ba, ni me aka yi? Ai cewa za a yi ba a yi ba ne. Cewa aka yi fa za a yi. Kai ma me ka ce? Cewa za a yi. Ai ba a yi ba. Gashi nan mu dai ni na sani asarar da aka sa mutanen jihar Kano, wallahi ba wanda zai iya misalta adadinta. An sa talaka yana kuka. Idan ina maganar abin yana taɓa min zuciya sosai. Talaka yana kuka, ka rushe mai muhallinsa, ka bi shi kasuwa, ka turmushe.
Amma fa gwamna ya fito ya ce duk wuraren nan wurare ne da gwamnatin ku ta mallakawa daga ita sai 'ya'yanta.
Wanne ɗan kenan? Wane ɗan?
Eh, gwamna ya ce duk wuraren nan tsohon gwamna ya mallakawa, hannu ya san na gida aka yi.
Baka ji Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito ya ce duk guraren da aka rushe babu na ɗansa, babu na iyalansa, babu nashi ba? In dai dan faɗa ne, shi ma ya faɗa. Kuma Januni na ma fi yarda da maganarsa.
To Malam Junaidu, ka ji fa ku ashe wata gudan da aka shafe kawai yayi magana cewa ba ku tsinana abin a zo a gani.
Ya ce a kawo ci gaba guda ɗaya. To kaga ina ganin za a bashi ci gaba guda ɗaya shine abin haƙƙinsa da ya nema.
In na kawo na biyu kuma ladan gafa ne. To in Allah ya hadda ala koro, kaga uku zan kawo. Na farko, a duk wanda ya kwana a jihar Kano da wajenta ya san cewa dukkan wani ɗan fansho a jihar Kano a cikin abin da bai wuce wata ɗaya ba ya ce na gode, dama ranar nan za ta dawo. Ya samu kansa,
Wannan fa an ce amma duk ku ne kawai kuke faɗa, ba a gani a zahiri.
ya samu kansa kaman wanda ya kai azumi ibu da baki. Dama an ce lissa'imi farhata ne, iya cikin farin ciki. Idan wannan ba ci gaba ba ne, baya cikin amsa shi, to bari mu tsallake wannan. In kuma ya gamsu da wannan, to na biyun da zan kawo alakora ne.
An ce ba a gani a ƙasa ba, amma ban sani ba Ahmad, ko kun gani?
Kar ka manta fa maganar 'yan fansho da yake malaman makaranta da wanda aka ɗauka sababbi da waɗanda suka samu promotion kuka fa suke yi.
To ka ji fa.
To abubuwa uku ya ambata nake so in bashi amsa akai. Yanzu da ka kai can ya faɗi na huɗu, don haka duka ina haddacewa. To game da wannan ci gaba da ikawo ga ɗaya abu, yanzu ɗan fansho ne zai ba da shaidar cewa abin nan gaske ne ko ba gaske ba, da kai ɗan jarida, amma dai kai a tsakiya kake. Na biyu, magana ci gaba, yanzu yaran da aka biya musu kuɗin jarabawa duk da suka faɗi, wato ci baya ne wannan. Ina jin bacci yake yi lokacin bai ji ba.
Amma ji nake dama su ma gwamnatin na biya.
Ai su gwamnatinsu abin da suke yi shine inda yaran suke karatu ake zuwa a sa wani mai markaɗe, a sayan mai ya sa injin markaɗe, yaro yana karatu ana da shago na markaɗe a gurin. Ai su ba su.
A magana ake an yi shaguna domin bunƙasa kasuwanci da kuma samar da tsaro a makarantun nan ba.
Eh to Kano tana da faɗi. Ai Kano tana da faɗin da zaka iya bunƙasa kasuwanni ba sai ka cutar da wajen ibada ka mai da shi baya ba. Me amfanin ka rushe yau kuma kana tunanin gobe ba ka tabbas a kanta? Ai abin da muka sani ma a musulunci ne ka yi amfani da damar ka ta yau saboda ba ka tabbacin gobe, yau din ce tabbas.
Amma ji nake masallacin idin nan ya riga ya shigo cikin gari. Ku dai kuke cewa fa a dama ana yin masallacin idin nan ne a wajen gari, kuma yanzu gun nan ya dawo cikin gari.
To kafin na wannan amsa, shi amsa ta biyu, maganar da idan wannan ta biyar kai mun maganar da ya akan ba da ma san abin mutane da wata shubha bayan ga kuma wa qul ja al haqq wa zahaqqal batil. Ai gaskiya ta riga ta zo Kano, wa zahaqqal batil, ƙarya ta tafi. To dan haka yanzu ba za a bar mutane da shubha ba. Maganar da ya akan badala, ya ce daga ƙofar famfo zuwa Kabuga ita ma badala ce. To abin da nake so ka gaya mar, muƙaddara ba he ne musu da shi ba tunda ba lokaci. In Kwankwaso ya ce fanar da nan gurin, Mubarak isa yawa ko Mustapha ko ba shi da yaya ko matar sa yabe ya ba da wannan amsar. Shi iya da yaya, amma da ya tayi ce fanar da ƙofar famfo zuwa Kabuga, sai ya duba al'ummar da yawa alƙawari ya rantse mata da Qur'ani, ice fanar mata dan su amfana, bai Mustapha ko Mubarak ba.
Kenan kun yarda madugun naku ya ce fanar da badala?
A in ka kula ce na in ka kula wannan ake cewa tasalimi jadali. Sai da faɗa tun farko ce dan kan ne musu da shi ala babu taqdir. In ma haka ne ba Mustapha ko Mubarak ibe ba.
Wato a kaddara cewa in ma haka ne. To amma shi ma ai tsohon gwamna ya fita ya musanta cewa ba wani abu da ya ba wani makusancinsa kuɗinsa.
Ewa, in ma haka ne. To tambaya ta shida kenan. Sai abu da ya faɗa na uku, a tambayar da i ta uku cewa a cikin wannan gwamnatin a tsawon wa'annan kwanakin wai yana ganin cewa tangantangar ake yi. Wannan ya kamata in fara da ita. To abu da farko da nake so in gaya mar shine, a shirye-shirye baya hana mutuwa. Na san watakila iya cikin yan Gawuna is coming, duk da na ga sun dawo cewa Gawuna is loading. Ta ka tunda abin ya dawo loading, kaga data in ta kare ko network komai zai iya faruwa.
Anya ku Abu Sana ba a ce ku shigo da bakin ku magana fa ake ta cewa ana gaban kotu.
To idan ana gaban kotu, mu yanzu muna mulkin Kano ne a bisa dokan Najeriya, ba mulkin soja ba.
Ai kotun dai gaba take da kowa ko?
Abin da na ce, idan ana gaban kotu to bai kamata ya wuce magana ba, domin ni yanzu ina mulkin jihar Kano ne a dokar ƙasa, ba kwata ne ba, doka ce ta ban rantsar da ni akai.
Amma zarge-zarge ba suke cewa kamar taɓa rauniyar hanya ita hukumar zaɓe ta ayyana ku, kamar akwai wasu coge-coge da kuka yi fa.
To a nan gurin ne kuma amsa ka za ta dawo cewa ana gaban kotu. In kana da gaskiya, nabbi'uni bi ilmin in kunta minas sadiqin. In kana da gaskiya zo min da hujja ta ilimi. Ba ta da ita. Kana kallon ina jin wani lauyan ma nasu ya gaya masa gaskiya, na kamar sun daina zuwa kotun. Ina jin an samu wani mai amana a cikin lauyoyi ya gaya masa gaskiya, harkan nan fa bata lokaci ne. Na ga ba ta zuwa yanzu. Wannan shine.
To magana ake ta cewa wai ku duk wannan abin da kuke shuge-shuge ne kawai baya hana mutuwa.
A ba wani shure-shure baya hana mutuwa. Ai idan ka ga ɗan APC, mu duk wanda ya gama maganin mu zai yi mulmul, hankalin mu a kwance domin me mun san muna da nasara. Akwai wata magana da ya yi akan Rusau. Mu ajiye siyasa a gefe, idan ci gaban Kano ake so a yi, ba rushe guraren za a yi ba, domin bunƙasa Kano kake so ka yi. Zo ka shigo da tsari, ba an ce ba a siya bisa ƙa'ida ba. Zo ka sa a siya bisa ƙa'ida.
Magana suke ta cewa sun yi alkawari za a maida wajen nan yadda suke a baya.
Ai to ba magana filin idi suke ba.
Filin idi ya shigo cikin gari. Ƙa'idar filin idi, inda aka ce filin idi ne, a bayan gari yake. A inda yake ai fage ne. Fage lokacin da aka yi wannan filin idin ai bayan gari ce. Ni inda ni ne ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duka gurin zan siyar in mai da shi kasuwa, a canja filin idin gurare da yawa da suke bayan gari.
Magana suke ta cewa wannan wuri an yi shi ne domin amfanin masallata shekara da shekaru, kuma kawai lokaci guda ku zo ku rushe ɗimbin tarihi.
Bashi a komai ma an yi shi don masallata, don wane ne? Masallata masu yin kamsu salawati ko kuma masallata masu yin sallar idi?
Masu yin sallar idi ma.
To inda sallar idi ne ya shigo cikin gari, za a iya canja shi.
Ya ce ai kun rusa ilimi baki ɗaya.
Wanna rusa ilimi bayan bunƙasa ilimi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi a jihar Kano? Yaran nan qualifying da sauran abubuwa da yawa.
Amma ce ake fa kun bar makarantu duka sun lalace an koma gidan.
Gaskiya ban ga makarantar ta lalace ba. Idan akwai ta kuma zai iya cewa makaranta kaza ta lalace. Ni makarantun da na gani, dan a shekarar nan ma na yi graduation, a shekarar nan na yi teaching practice, na je makarantar gwamnati, na ga yadda take, na ga tsarin yayi tun daga kanmu masu teaching practice, mun ga tsari mai kyau, mun ga yadda ni gaskiya ba abin da na gani domin ci bayan ci gaba da aka kawo jihar Kano.
Ka gamsu da abubuwan da ya faɗa cewa sun yi?
A ban gamsu ba gaskiya.
Me yasa?
Saboda ban gani a ƙasa ba.
To ka ji Abu Salma, duk abin naku kamar kawai kiran lamba ne kenan.
Eh to ai yanzu abu biyu ya faɗa. Na farko ya ce bai ga makarantar da suka lalata. Kai gyaran ma da zan ma ka daina cewa makarantu sun lalace a lokacin su. Sun lalata makarantu zaka ce, ba makarantun ne suka lalace ba.
Wannan dai kai ka faɗa.
A'a, to ai zan baka misali. Ga ƙasa inda ake ƙasa ai ba a garin Makokawa. Ka je Mariri, kai ɗan jarida ne. Yankan su suke lalata makarantar. Yanzu ba na magana kasuwa ba. To Allah in ka komar da abin magana gurinsa ka tambayo min shi. 2015 da Ganduje ya zama gwamna, Kano ta nawa ce a Najeriya a kasuwanci? 2023 da Ganduje ya sauka, ta nawa Kano ta dawo a kasuwanci?
A wai in ka sani ba sai ka faɗa.
A shi nake so ya faɗi, domin shi ne zai sa i kare magana ta cewa ashe mu watsa kasuwa muke.
Taken Kano fa shine cibiyar kasuwanci.
Eh, ai za nake so in nuna mata cewa da suka zo sun mai da ita ba cibiyar kasuwanci ba, dindindiniyar kasuwanci. Kan dindindiniya?
A ga shi kuwa duk gine-ginen da aka yi da shaguna ko ta ina ka ce an mai da Kano baya.
To wani genge ne?
Tattalin arziki ya bunƙasa.
Ni dan kasu ni a kasuwar Kwari nake. Kuma na san ka sani irin ta'adi da suka zo suka sa ruwa yake mana a kasuwar Kwari. Me da kafin su zo ba a ruwa? Ai ba zan Ganduje zo ake ruwan sama ba.
Anya ku Abu Salma ba za a ce idonka ya rufe ba.
To ai yanzu gahi shi ne ce idan zama ba kulli bai ganin aka lalata ba.
Wataƙila ruwa ne, ka san ana samun ruwa da yawa ai.
Ok, ina jin tunda Ganduje ya zo an samu ruwa da yawa ne wanda ya kawo ta'adi. To idan wannan ne abin da nake so in gaya mara akan masallaci da yi magana cewa masallaci da a dawo yake yanzu ya higo gari, dan ni ba na manta da tambayoyinsa. To abin da nake so in gaya mar, muna da masallatai fa, kai ya manta tunda ya higo da maganar masallaci addini ta higo. Muna da masallatai a duniya, a Makka da Madina da wasu gurare wanda yanzu gari ya tadda su. Yana so ya ce da za a bi shawararsa tunda gari ya tadda su a tahe su daga nan su koma dawa.
Wani zai ce wataƙila masallacin Makka daban na Madina daban da namu na nan.
To ai na Kano ma daban, na Madina daban, in dai na Madina daban, na Kano daban.
Yanzu Abu Salma, a babi na adalci, tsohon gwamna fa da kansa aka hange shi a wuraren da aka yi gine-ginen nan a Kwari ya ce a kai su ƙasa. Ka ce ko bai abin a zo a gani ba a wannan ɓangaren?
Ok, a kai wato in na fahimce ka tsohon gwamna ya je ya ce a rushe gini?
Sosai kuwa, baka gani ba inda aka yi akan magudanan ruwa?
A'a, na gani, dama so nake ji daga bakin ka cewa gwamnansa yayi rusau.
Eh, amma inda aka yi akan magudanan ruwa ne.
Ok, wato in an yi gini a inda bai dace ba ana rushewa kenan.
Ai wannan abu ne a fili. Abin da nake magana shine kana magana cewa ya ja muku ambaliya, shi sa nake baka wannan. Shin baka ga wannan ba?
Eh, na ai da abin da na faɗa cewa na gani, dan kar abokin jayayya ta ce kaza. Na ce wato ɗan jarida ma iya taimaka min da cewa in an yi gini a inda bai dace ba ana baje shi.
To su yanzu ai sun yi gini ne a wurare domin haɓaka kasuwanci ba akan magudanan ruwa ba.
A mu gwamna ya rantse cewa ba matarsa da 'ya'yansa zai mallaka wa Kano ba. Don haka idan aka waye gari plaza kaza filin su kuwa can plaza kaza ta MD hukuma kaza, ta MD hukuma kaza ce, ta shugaban jam'iyya ta kaza, wannan an yi gini a inda bai dace ba.
Amma magana ake fata wannan duk zargi ce, kun kasa fito da sunaye.
To zargi wani abu ne wanda musulunci ya ce idan aka zo da shi kakka karyata kuma kakka gaskata, ka yi bincike. Ba ya ce ai akwai kotu. Kana kallon Dr. Baffa Bichi, sakataren gwamnati, ice duk wanda ice an rushe gini ya zo ya nuna mana, ai single account muke da shi. To izo i nuna duk masu wannan plazas, duk wanda ya ce ya sai fili a ka'ida ya zo ya nuna inda ya sa kuɗinsa A akawun ɗin gwamnati na jihar Kano za a biya har ginin da aka rushe mar. Ƙarya suke yi, a ɗaki suke gamawa, a gama komai a baka takarda ka tafi. In a akawun ɗin gwamnatin Kano gahi, in ma ba su ji maganar da ta bucu ba, to da yawunsa tunda yana jina ana maimaita masa, duk wanda aka rushewa fili a Kano ya zo ya nuna rasid na cewa a gwamnatin jihar Kano ya sa kuɗin filin, za a biya shi. A ɗaki suke harkar su.
Wai a matsayinka na ɗan adawa, kai kana shiga cikin jama'a, me kake ji ne game da wannan gwamnati?
Gaskiya abin da nake ji kullum alawadare nake ji sosai.
Anya kuwa?
Ai muna zama ciki ga 'yan Kwankwasiyar nan suna kuka, duk da ma shi ba ɗan Kwankwasiya ba ne, kalle shi ba jan hula fa. Yanzu ya yi magana akan filin Idi, ga Maka ga Madina ba a tashe su ba. Ai na ji daɗin wannan magana. Kowa ya san filin Idi, masallacin Harami, fili ne fetal shekaru masu yawa. Amma yanzu a kewaye yake da shaguna da gurare na kasuwanci kala-kala. To me ya aibin dan an yi wa karabuti filin jihar Kano?
Amma ji nake su wannan masallacin ne ya tarar da su, ba shagunan ne suka tarar da masallaci ba.
Ban gane masallaci ne ya tarar da su ba.
Abin nufi faɗaɗa masallacin ake har ya zo cikin kasuwa.
Wa masallacin Harami?
Eh,
To ai shi ma wannan faɗaɗa kasuwanci ake har ya zo kusa da inda masallacin yake.
shine kasuwancin ne ya tarar da masallaci kenan mu a nan.
Eh, kasuwanci ne tarar, a masallaci ne ya tarar da kasuwanci. Masallaci ne ya tarar da kasuwanci. Bari in baka misali. Yanzu gurin da ake cewa filin Idin, ai ko da alal misali da ka rushe ko tun kafin a rushe, gurin da ake idin ɗan kaɗan ne.
Me ake da sauran wurin?
Me ake sauran gurin? Akwai gurin da ake faka mota tun lokacin tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso. Akwai inda ake faka motoci, ake sauke kaya, ake wa duk a filin Idin. Yanzu za ka ga baƙi idan sun shigo jihar Kano a lokacin tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi wahala suke sa. Kasuwanci ya durƙushe a ƙasa domin an matsa wa baƙi, an takura baƙi, shigowar ma wahala take musu. Amma yanzu sakamakon abubuwa da aka yi a filin Idin nan, an bunƙasa kasuwancin jihar Kano. Baƙi in sun shigo suna sakata su wala, babu takura, babu kaya wani haraji a lokacinsa can baya aka yi wa baƙi masu shigowa jihar Kano mai nauyi, wanda hakan yana akwai wasu lokacin an yi amfani da kafar da me ake cewa jami'an Karota, an takura wa baƙin jihar Kano. Duk wani baƙo da yake shigowa jihar Kano ya sani ba sa jin daɗin shigowa Kano. Amma yanzu abin ya yi sauƙi, Kano ta samu nutsuwa, amma sun zo sun wargatsa wannan. Wallahi baƙi ba sa shigowa Kano. Ka je Kwari yanzu ka gani, ƙarfe 6 ba kowa a Kwari.
Kenan daga dawowarsu kana so ka ce har an fara samun matsala?
Haba matsaloli, in ka ce matsala ai gajeriya ce.
Amma anya kuwa yadda hukumar Karota ta tambara a gwamnatin ka ce ko a gwamnatin baya ne aka abin.
Dan Allah dan Annabi, ka ga adadin ragunan da aka bari kwantai a bana na sallar Idi? Baka san adadinsu ba. Na farko 'yan kasuwa sun shiga wani yanayi, ba kuɗin da za a siya. Na biyu, su malaman makaranta albashinsu an datse su, wanda suka samu promotion an katse shi, sababbin ma'aikata an hana su albashi. Kai,
Yan magana suke ta wai kun yi ba daidai wajen ƙara girman ma'aikata.
wanne ba daidai ba? Bayan ba a faɗi ko rashin daidai guda ɗaya ba.
Ta ai suka yi sun tsayar ba har sai an yi bincike.
Wane bincike? Bincike akan me? Ai sun kasa yanzu kaga daga kantoman tangal-tangal ɗin zuwa muƙarraban tangal-tangal duk da aka naɗa, babu wanda zai iya zuwa ya kare maka wannan abu da suke, sai dai kame kame. Umarni ne suke karɓarsa daga Miller Road.
Kai Abu Salma, me ya zafi kuma daga hawa sai ku janye ƙarin girman da aka yi wa ma'aikata kuma dakatar da wasu?
Kamar yadda ya faɗa cewa kasuwanci, na so a ce ya ba da amsar nan a zancen kasuwanci, amma tunda alama tana cewa ba shi da amsar cewa da suna gwamnati da suka karɓi gwamnati, na ba shi a lokaci na sun karɓi gwamnati Kano tana ta nawa a kasuwa, yanzu kuma da suka sauka ta nawa ta dawo a lokaci na ya gaya mu.
Ai shine a ta nawa take kuma a wace ƙididdiga?
Ai ya sallama ya ce ya ba da gari bai sani ba
A'a, ba wai ban
Ai shine a wace ƙididdiga?
don mu gane.
ba da gari ba ne ba, tsaya.
To ya faɗi
Ya ce Kano a abin nan take duk a 2015, ka ɗauko 2015, ka ɗauko tun daga 19 zuwa yau, ka san ci gaban da Kano ta samu wajen kasuwanci ba ɗaya yake a 2015 ba.
a 2015 ta nawa ce? Masana suna ƙididdigewa nawa suka ce?
Eh?
Su waye suka ƙididdiga?
Wannan bai sani ba kuma gahi ba zai kaga matsalar su ba kenan.
A'a, kai ba faɗi masana yadda
A su
Ya sa suka yi mulki
suka faɗa.
waye suka ƙididdiga?
suka gama.
Faɗi masana yadda suka faɗa.
Ba zan faɗi tunda nan gidan rediyo ne, ba zan tallata wani hafin jarida ba daga.
Ai hujja ce.
Ok, to idan hujja ce, to lallai yanzu idan mun gama nan program din zan nuna masa abin da BBC suka wallafa a wannan kuma satin da yake tabbatar da cewa da muna na uku a kasuwanci amma Afirka a jihohi, amma yanzu mun kasance na tara.
Hujja ce.
Kuma daga na ukun nan kamata ya da Ganduje ya zo mu koma na biyu ko na ɗaya, dan ya zo ya cika baki ya ce yawa Kano kaza, ya mai da mu baya.
Sharfadi
Amma shi da ke idansa ba kwalli baya bibiyan me ake faruwa.
Sharfadi.
Yanzu yaushe ne aka yi ita wannan ƙididdiga?
Eh to abin da ke ko da misali ka ɗauka nan, ka ɗauka yau aka ko baya da wata ɗaya, ai ta nuna cewa dai cewa shekara 8 Ganduje yana mulki.
Yawwa, tambayar da zan yi.
Abin nufi shine ita ƙididdiga an yi ta ne Abba yana gwamna ko Ganduje yana gwamna.
Ok, ita wannan ƙididdigar an yi ta ne tun daga 2015 zuwa yanzu, aka tsaya aka duba a ga Kano daga na nawa ta taso na nawa ta zo.
Yanzu kai ka yarda kasuwanci ya koma baya a Kano?
A to an ɗan kasuwa ne, ni ɗan kasuwa ne, a Kwari nake, ba magana Kwari ke yi ba. Yanzu ne muke ji cewa hankalin ya fara dawowa jikin mutum da kana ganin yanayi na, amma to baki in ya ce baki ba sa higowa, watakila ko shagonsa ne, watakila yau bai ba bakinsa mu'amala ba, sun fahimci ɗan Gandujiya ne.
Magana fa yake ta cewa baƙi ba sa shigowa.
Amma ni saboda sun fahimci mutum ne gaskiya mai daraja, ba wanda za mu ce Allah sai dai godiya. Amma dai abin da na sani, duk 'yan kasuwar Kwari daga wata ɗaya zuwa yanzu ne suka fara dawo hayyacinsu. Wannan in mun ajiye maganar wannan program ɗin, za mu yi wannan zancen da kai, lallai ba mu taɓa tun kan naje Kwari, wanda suka shekara 20 a Kwari kan naje ba su taɓa ganin masifa irin ta shekara ɗaya ta wuce ban sani ba wannan ma.
Eh, gaskiya ai sun sha
Yauwa, idan kuma bai gani ba to shikenan, in kuma ya gani ije Kwari ya tambaya. Amma ni da Kwari nake.
Me masifan me suka gani?
Kuma sannan wai Kwari ce kawai kasuwa? Ina so in ka koma ka tambaye shi me yasa ma ya tsaya a Kwari. Muna da Wambai, muna da Kurmi, muna da Sabon Gari, muna da Singa.
Ya yi magana ake ta cewa duka tsohuwar gwamnati ta bunƙasa waɗannan kasuwanni sun dawo na zamani.
Wataƙila baya baza idansa da kwalli ya gano yadda aka dankwafe su. To na san shi ba zai faɗa haka ba, dan ya san masifar da aka sa 'yan Sabon Gari da Singa a gwamnatin.
Ta me?
To ai idan ka je yanzu Singa, inda yake a matsayin suto wanda za ga mota ta kwana ta wuni ba gun da za a sauke kaya, saboda yanda ake mota tun da sai dai a ringa ciniki. Yanzu sai ka je ka tadda suto malam, sai ku raba bal a ciki ba, saboda mutum an karya kowa. Amma da abin da jin sun fara dariya su ma.
To ka ji fa.
Yana maganar singa ba gurin aje kaya. Wallahi daɗi na ji. Wato an ma gina, an ma haɓaka abin da kayan ana kawo su da yawa yadda ba masu katsinke abu.
A magana yake cewa ana samun tazara sai ku raba ƙwallo da mutane saboda ba kaya.
A kaya dai ga su nan suna ta shigowa, gashi yana ce ana rasa gurin sauke su.
A wannan wurare yake magana wai da duk kun ce fa nan.
A'a, ba wani gurare da aka ce fanar wanda ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma wani gurare da aka ce fanar wanda da can 'yan kasuwa suke amfani da shi. Yanzu duk ɗan kasuwar Kwari yana maraba da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ni na sani domin cewa ina da mu'amala da 'yan Kwari suna nan da 'yan Sabon Gari da yawa. Kuma kowa yana maraba da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Eh,
Hukumar yaƙi da rashawa ta Kano ta ɗauko bincike kan zargin faifan bidiyon dala.
eh.
Duk da kotu ta ce ta dakatar da gwamnatin Kano da hukumar daga kama shi tsohon gwamna. Me ya zafi kuka garzaya kotu?
A'a, inda a ce maganar gaskiya ce, ai kotu ma ba ta da hurumin da za ta shiga ta tabbatar da cewa a dakatar da wannan abu.
Amma magana ake ba kun nemo oda ce ta sati guda.
To ai shi wannan shugaban hukuma, ai shi ma muna da bidiyon sa wanda yake cewa wannan bidiyo ba gaskiya ba ne ba. Ko dan yanzu an ɗan rataya mai wannan asirin na jar hular, shi ma an kai shi gulu maharaja ya ɗan fimfa shi. Ai duk wanda ya sa hular nan sai ya take gaskiya.
Amma fa magana ake cewa a baya bayan nan ya fito ya ce ƙwararrun mutane, ƙwararrun masana sun tabbatar cewa bidiyon nan na gaskiya ne.
Duk da Sharfaɗi bai ma shi lokacin da ya ce ba gaskiya ba ne, ba ƙwararrun masana aka sa ba. Akwai lokacin ma da aka sa ƙwararru, irin lokacin da suke karɓar, suke so su yi wa mutanen Kano haramba da shishshigi su ce su suka ci zaɓe. Lokacin da aka yi inconclusive, ai ba lokacin da aka ƙwaƙwafi ma irin wannan lokacin.
A magana fa ake cewa kun musu fin ƙarfi a wannan lokacin.
Ba wani fin ƙarfi. Magana ce inda fin ƙarfi ne da aka koma gama, ai zuwa aka yi keke da keke da keke.
An ce ba tarewa kuka a gaman nan lokaci guda.
Ai in za ka ci zaɓe, za ka nemi zaɓe, za ka je ka tare iya ƙarfinka ka yi shi. Dan ka je gama mun tare ba wani abu ba ne, su su zo su tare mana, ba su da jama'ar da za su iya tarewa ne.
Wai Abu Salma, wasu na cewa anya ko za ku yi abin arziki kamar kun mai da hankali sai bita da ƙulli kuke wa gwamnatin da ta shuɗe.
To zan fara baka wannan amsar, amma akwai amsa da ya kamata akan dala da ka tambaya. Amma dai wannan abin da nake gaya wa mutane, Abba, kowa kun ga yadda Kano ta koma a cikin abin da bai wuce kwana 30 ba ko 40. Saboda Allah ya kaddara akwai wani mutum wanda yake cikakken experience da gogewa, wanda da a ce akwai wani mutum kamar da zaka ce wani mahadin ƙarshen zamani na siyasa, in ka ce Kwankwaso magana ta ƙare. To da ke muna da irin wannan uban, to duk wanda yake da
Amma jiji nake jam'iyyar ku fa Kano kawai ta iya kawowa.
duk wanda yake da uba irin Kwankwaso a siyasa, to zai zama abun koyi. Don haka kowa duk wanda yake Kano ya sani da baƙi, Kano yanzu ta hau layi.
Wanda kowa zai yi dariya. Na farko, ku sani Abba ba zai karɓi dala ba, ko naira ma shi baya karɓa, balle ya tafi kan dala. Na biyu, ku sani Abba ba zai rabawa 'ya'yansa dukiyarku ba, shi ya rantse kuma ya san girman rantsuwa, ba kadimar dala ba ne. Abu na gaba, ku sani cewa Abba iya da mashawarta wasu 'yan daba, 'yan tsiya-tsiya, ba su je sun ziga sun ce yanzu kai ne gwamna. Ya bai haɗa shawara da 'yan ko da tsiya ko da tsiya-tsiya ba, shi da mutanen arziki ke shawara a Miller Road.
Amma fa Abu Salma, an ce zamani fa kowa da nasa.
To sai magana dala da kai, ina so in ka koma ka tambaye shi. Na gani a hirin a faɗa a cika da BBC take yi, Ganduje ya ce saboda borin kunya da shure-shure an ritsa shi, sai ya ce to muna nan kayan nan za mu tona masa asiri wanda suka yi mana wannan kaidin. To wai ma yanzu muna jira, mun ga ya sauka bai zo ya tona masa asiri ba sai nan gaba.
Kuma ai kun kasa faɗa sunayen waɗanda kuka ce ya mallaka filaye, kuma kun ce za ku faɗa.
To yawa, to mu ba mu sauka ba, shi kuma ina kalubalantarsa ne ya sauka kwanan nan din fa bata yi ba yaya. Ya ce wanda suka yi makagen bidiyon dala dan kai shiga zaɓe ne. Iya nan yanzu an gama. To dama dai kawai BBC ya yi dan yiwa
Ka sani ko afuwa yi.
Eh, ina jin dai yayi dabara da ya bar BBC, dan gaskiya na ji daɗi BBC sun kama shi a hannu suka ce ya maganar dala. Yace wai
Ka ji fa.
To ai ni zan farko bari kan mai maganar dala. A baya yana cewa wai bai haɗu da masu shawarwari 'yan tsiya-tsiya ba. Ai jagoransu shine jagoran tsiya-tsiya.
An ce kalmar daga wajen ku ta fito wannan kalmar.
To duk wani wanda ya samu horo da ya ce ai tsiya-tsiya daga gurin jagoransu ya samu.
Kana so ka ce kuma jagoran naku daga can suka fito?
A'a, ina gaya ma cewa ne idan ma kana cewa wai sun ce ai tsiya-tsiya, to shi jagoransu shine kogan tsiya-tsiyan fa. Kana nan fa mutumin nan ya ce duk malamin da ya hau mambari ya faɗi gaskiya a kansu, to za su hau mambarinsu na siyasa su sa yara su ɗuɗɗura mai ashar. Ka tun daga nan ka tabbatar da cewa shi jagora ne na 'yan tsiya-tsiyan tun kafin ma a je ko ina. To ita a rayuwa idan kana so mutum ya gane irin salon da yake da shi za ka iya bi a kai, to sai ka sa riga irin tashi. Ni na faɗa na ƙara, inda ga ɗan gwasi ya ɗaga ma ƙafa, wala ƙarfinsa kafi.
Yanzu kai ka kada Malam Abu Salma kenan.
Haba shi gashi na rawar jiki yake.
Wato idan wannan magana da ya faɗi na farko, in ya iya, in har abin da yake faɗi gaskiya ce ba siyasa ba, to ya samu ma wata dama. Idan na bashi nan da sati ɗaya, ko ya kawo ma ko ya kawo mun, in dai ya kawo inda Kwankwaso ya ce duk malamin da ya faɗi gaskiya a kanmu a daddura ma ashar, wallahi kowa ya gani a sa abun nan public, zan bashi naira miliyan 1.
To ai ba sai an wahala ba. Ni ina da bidiyon ma a page ina. A page ina a yanzu haka. Da ya ce Gaskiya akan su.
Ya haƙuri, ya haƙuri a dokanka. Ya haƙuri a dokanka.
Duk malami mai
Wataƙila abin da a'a ai dai ni ga akwai da na faɗa zan maimaita da ma akwai zama haida kaga zai dille ko.
Ba wa zancen.
Kwankwaso ya ce in malami ya faɗi kuma gaskiya a kanmu, to in ya kawo wannan miliyan 1.
Fasa ma bakin maganar ne.
A Allah to kun ji Ya kada kansa ni ba.
Fasa ma bakin maganar ne. A'a, fasa mai bakin maganar ne. Ya malami ne aka sani da malami.
Wato ka masa irabanta.
Eh, me ake nufi da malami mai faɗar gaskiya? Duk malamin da ya hau yayi magana a kanmu, inda ka ji ya ce a kan son zuciya, to yana nufin kan gaskiya an faɗi abu
A ƙarshe sakan 30, me sakonka na ƙarshe?
To a sakan 30, sako na ƙarshe da yi magana cewa a wancan jagoran mai jagoran ɗaya ɗaya, ina so in gaya masa cewa iya so kenan ya ce dukkan ɗan da ya fanɗare laifin uban ne. Akwai 'ya'yan banza butulu wanda zaka goya suka ɗora su akan kujera amma su tura ka rana. Mu mun ga irin wannan isharan ma.
To a ƙarshe sakan 30.
To ni sakan 30 abin da zan faɗa, na gama da waccan magana domin na sa har rawar jiki yake yi. A magoya bayan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna su kwantar da hankalinsu, domin yau mun ga masu jajayen hula suna rawar jiki sun je kotu, hankalinsu a tashe, suna ɗauka abin kamar wasa, sai kuma abin ya tayar masu da hankali. To su kwantar da hankalinsu, insha Allah gwamnatin tangal-tangal, gwamnatin da ta zo rusa jihar Kano, minti lokaci kaɗan ya rage za mu kawar da su, mu zo mu kafa gwamnatin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, gwamnati mai adalci a ciyar da Kano gaba.
To masu kallo, kun ga yadda wannan tattaunawa ta kasance, sai wani jikon idan Allah ya